Kaftan TV ta yi rashin tsohon ma'aikacinta. Tinubu zai ciyo bashin tiriliyan 1.7. Gwamnati ta ɗage haramcin tura masu yi wa ƙasa hidima bankuna da sauran masana'antu. Tinubu ya ciyo bashin tiriliyan 50 a wata 19. Darajar kuɗin China wato yuan na faɗuwa tun bayan zaɓen Trump a Amurka. Ukraine ta harba makami mai cin dogon zango zuwa Rasha. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Kaftan TV Hausa. Wato a cikin wani sabon shirin na labarun Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Aliyu Muhammad, yanzu kuma ga cikakkun labarun. Allah ya yi wa tsohon ma'aikacin sashen Hausa na Kaftan TV Malam Abubakar Ibrahim Muhammad rasuwa. Marigayi Abubakar Ibrahim ya rasu ne a daren Talata bayan ya yi fama da doguwar jinya. An kuma yi jana'izarsa a jiya Talata da yamma a masallacin Juma'a da ke ƙofar Alkali Ibrahim da ke unguwar Kagarawal a cikin garin Gombe, kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Marigayin shine mai gabatar da shirin Abuja a Yau, yana kuma gabatar da shirin Afirka Gari Ya Waye da sharhin jaridun Turanci da karanta labaran duniya a sashen Hausa na Kaftan TV. Abubakar ya rasu ne yana da shekaru 28 bayan ya yi fama da rashin lafiya na kusan watanni 3. Ya bar mata ɗaya da ya mace guda ɗaya da sauran 'yan uwa. Kafin ya fara aiki da Kaftan TV, ya yi aiki da gidajen rediyo na Refawa FM da Amana FM a Gombe, inda ya kasance mai gabatar da shirin siyasa rigar 'yanci na gidan rediyon Amana. Marigayi Abubakar Ibrahim ya yi karatun firamare da sakandare duk a cikin garin Gombe. Daga nan ya wuce Legal Institute da ke Na Faɗa, inda ya yi diploma a fannin koyon aikin jarida wato mass communication. Da fatan Allah ya karɓi bakuncinsa, ya gafarta masa, ya kuma albarkaci bayansa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nemi Majalisar Dokokin Ƙasar ta amince masa karɓo bashin naira tiriliyan 1 da dubu da miliyan 767 daga ƙasashen waje domin cike gurbin kasafin kuɗi na shekarar 2024. Tinubu ya nemi hakan ne cikin wata wasiƙa da ya aiki wa shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio da kuma kakakin Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas, wadda kuma suka karanta ta a jiya Talata. Kuɗin da Majalisar Zartarwa ta amince da su, za a yi amfani da tiriliyan 9.7 daga ciki wajen cike giɓin kasafin na shekarar 2024 idan majalisar ta amince. Hakanan Tinubu ya miƙa wato daftarin kasafin kuɗi na shekarar 2025 zuwa 2027 ga 'yan majalisar, da kuma wato ƙudurin kafa dokar shirin kyautata rayuwar jama'a domin mayar da rajistar 'yan ƙasa a matsayin wadda za a dinga wato amfani da ita wajen kyautata rayuwar 'yan Najeriya. A makon da ya wuce ne gwamnatin ta ce za ta ciyo bashin ƙasashen waje da ya kai dala biliyan 2 domin yin amfani da su a ɓangarori daban-daban. A nan kuma, sama da marayu 238 ne a jihar Yobe suka samu tallafin kayayyaki daga gidauniyar Qatar Charity Foundation ta ƙasar Qatar, wanda ta basu domin su ƙarfafa rayuwarsu ta fuskar farantawa marayu. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban labarin.
Da yake nasa jawabi a yayin ƙaddamar da waɗannan raba kayayyaki, Yusuf Ibrahim da ya wakilci Honorable Hassan K. Jakduwa Dan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar Bade da Jakusko. Sama da mutane 1000 ne aka rabawa shinkafa, gari da kuma injin ban ruwa na rani da masara da sauransu.
Muna kaddamar da kayayyaki kamar empowerment kenan na Malam Hassan, honorable member, kamar abin da ya ƙunshi hatsi da kuma water pump generators. A yau ɗin nan muna empowerment na hatsi wanda ya kai 3,247 a ward 20, that is 10 a Bade, 10 a Jakusko. Sannan beneficiaries wanda za su amfana da wannan abun, a kowane ward muna da mutum 50-50. Wayannan su ne abun da muke da on ground.
Each ward.
Each ward, kowane ward muna da mutum 50-50.
Bello Alhaji Usman da ke zama ɗaya daga cikin masu baiwa ɗan majalisar shawara ya ce babu shakka wannan ya jima yana raba irin waɗannan kayayyaki ga al'ummarsa.
To, mutane da aka raba wannan kaya da ya shafi water pump, wato injin bayi. A injin bayi an raba mutane 300 injin bayi na noma domin ya tallafa musu wajen noman rani. A harka da ya shafi gero kenan, ko kuma grains muke ce masa a Turanci, an raba buhu 3,200 ma mutane 1,000, wanda kowa an iya bashi samfur na kaya, abin da ya shafi shinkafa 25 kg, masara 25 kg, gari 25 kg. Wani kuma zai iya samun shinkafa 25 kg, gari 25 kg, a haɗa masa da wake 25 kg. So a taƙaice, kaya da aka kawo akwai buhu 1,600 na shinkafa, gari 655, masara 45, gero 245. Wannan su ne adadin kaya da aka kawo na grains, abin da ya shafi gero kenan.
A ɓangare guda, su ma wasu daga cikin waɗanda suka yi nasarar samun wannan tallafi ga yadda suke cewa.
Saboda mu ba mu taɓa ganin rep irin wannan mai gudanar da alkhairi a gurguje, a cikin wata ɗaya biyu yana sane da talakawan da suka zaɓe shi.
Ce kamar yadda mutanenmu zaɓaɓɓun nan da suke haɗe da Malam Hassan yake, a ce da kowa hake, da talauci ya bar ƙasa. Ni na samu janareto, janareto dama kuma ina noman shinkafa, yanzu na samu kafar da zan yi noma.
Abin da za mu ce, sai dai mu ce mun gode masa, kuma Allah ya bashi ƙarfin gwiwa, Allah ya taimaka mana, Allah ya dafa masa. Na samu shinkafa da masara da hatsi.
Ado Yaro Gashiwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Masana harkokin yada labarai da hulɗa da jama'a na ganin garan bawul da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi game da ayyukan masu magana da yawun gwamnatinsa a matsayin sabon salo na yada farfaganda da ba a saba gani ba. Ƙwararru a fannin sadarwa da aikin jarida sun bayyana mabambantan ra'ayoyi kan hakan, amma dukkansu sun yarda cewa yunkurin zai iya jawo rashin tsari da wato rigegeniya wajen fitar da bayanai. A ranar Talata ne fadar shugaban ƙasar ta bayyana cewa daga yanzu gwamnatin Tinubu ba ta da mai magana da yawunta guda ɗaya tilo. A madadin haka, tana sanar da mutum, wato ta sanar da mutum uku da za su dinga yin hakan. Idan ba a manta ba, a watan Satumban shekarar 2024 ne tsohon mai bawa Tinubu shawara na musamman kan kafofin yada labarai Ajuri Ngelale ya ajiye aikinsa bisa dalilan jinya da ya ce iyalinsa na fama da ita. Sai dai rahotanni sun ce ya yi hakan ne sakamakon rikicin da ya dinga faruwa tsakaninsa da Bayo Onanuga, abokin aikinsa a sashen magana da yawon fadar shugaban ƙasar. Sanarwar da Bayo Onanuga, mai baiwa shugaban Tinubu, wato shugaba Tinubu shawara na musamman kan yada labarai da tsare-tsare, ya fitar, ta ce an yi sauye-sauyen ne da zimmar wato kyautata aiki. Sauye-sauyen dai na cewa Mr. Sunday Dare, wanda kafin yanzu shine mai baiwa shugaban ƙasar shawara na musamman kan yada labarai da saita ƙasa, yanzu ya zama mai bawa, wato mai bada shawara na musamman kan yada labarai da sadarwa. Shi kuma Mr. Daniel Bwala, wanda a makon da ya gabata aka bayyana a matsayin mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan kafafen yada labarai da sadarwa, a yanzu zai riƙe mukamin mai bada shawara na musamman kan yada manufofin gwamnati. Gwamnatin tarayya ta ɗage takunkumin da ta ƙaƙaba wa masu yi wa ƙasa hidima, wato NYSC, zuwa masana'antu masu zaman kansu.
Wanda hakan zai baiwa masu hidimar damar yin aiki a masana'antu kamar su banki da masana'antun mai da iskar gas. Wannan sabon sauyin, wanda ministan ci gaban matasa Ayodele Olawande ya sanar, zai fara aiki ne akan masu hidima na shekarar 2024 rukunin ca. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa mai kwanan wata 18 ga Nuwamba shekarar 2024. Wannan sabon tsarin ya soke wani tsari ne da ya takure masu hidima ga ƙasa a ɓangaren fannin ilimi, noma, lafiya da ababen more rayuwa kawai. Wannan tsarin, wanda aka bullo da shi a lokacin tsohon ministan matasa Bolaji Abdullahi, ya yi ƙoƙarin kiyaye darajar masu yi wa ƙasa hidima domin hana kamfanonin masu zaman kansu wulaƙanta su. Sai dai wannan sabon tsarin zai fara aiki ne a Legas da Abuja, inda za a tura masu yi wa ƙasa hidima, wato inda za a tura masu yi wa ƙasa hidima zuwa masana'antu masu zaman kansu da suka hada da zababbun bankuna da kamfanonin mai da kuma iskar gas. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta kama wani tsoho ɗan jamhuriyar Nijar mai shekaru 58 da haihuwa da ake zargi da safarar makamai daga ƙasar Algeria zuwa Najeriya, tare da ƙwato bindigogi ƙirar AK-47 guda 16. Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara, CP Shehu Muhammad Dalijan, wanda ya gabatar da waɗanda ake zargi da aikata laifuffuka daban-daban su 22 a hedikwatar 'yan sanda da ke Gusau a jiya Talata, ya ce waɗanda ake zargin sun hada da wani mai kera bindigogi ƙirar AK-47 da kuma bindigogi ƙirar SMG wanda aka kamo daga jihar Filato. Kwamishinan 'yan sandan ya ce rundunar ta kuma kama wasu da ake zargi da suka hada da masu samar da kayan aiki ga 'yan bindiga, waɗanda aka kama masu wato waɗanda aka kama su da tsabar kuɗi naira 2,500,000 a lokacin da suke hanyar zuwa kasuwa domin sayawa 'yan bindigar babur. Ya ƙara da cewa sun kuma kama harsashai da tabar wiwi da layoyi da sihiri daga hannun waɗanda aka kama. A cewarsa, sauran waɗanda aka kama sun haɗa da masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, tare da ƙwato na'urorin haƙar ma'adinai. Dalijan ya bayyana cewa 'yan sanda sun samu nasarar kama su a wasu sassan jihar Zamfara, Filato da kuma Sokoto. Ya ce sun yi aiki ne da sahihan bayanai da suka samu don cimma nasarar, tare da yin kira ga mazauna yankin da su tallafa wa hukumomin tsaro da muhimman bayanai. Kwamishinan ya yi gargaɗin cewa gwamnatin tarayya da na jihar sun haramta harkar ma'adanan a faɗin jihar, don haka ya yi kira ga duk masu aikata wannan aika-aikar da su dakatar da yin hakan. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai, Alhaji Muhammad Idris, ya jajanta wa al'ummar musulmin garin Mina da gwamnatin jihar Neja bisa rasuwar babban limamin masallacin garin, Sheikh Isa Fari. A cikin wata sanarwa da mataimakinsa na musamman kan harkokin yada labarai, Rabiu Ibrahim, ya fitar, ministan ya bayyana marigayi Sheikh Fari, wanda ya rasu yana da shekaru 93 a duniya, a matsayin babban malamin addini wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen bautar Allah, yaɗa musulunci da kuma inganta zaman lafiya a jihar Neja da ma ƙasa baki ɗaya. Ya ce marigayi Sheikh Isa Fari ya nuna makasudin addinin musulunci, wanda shine fifikon zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin al'umma, ta yadda a shekarun da ya yi yana matsayin babban limamin babban masallacin Mina, an ɗauke shi a matsayin wanda ke jaddada zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Neja. Idris ya miƙa ta'aziyyarsa ga gwamnan jihar Neja, Alhaji Umaru Bago, da sarkin Mina, Alhaji Dr. Umar Faruk Bahago, tare da jaddada gagarumar gudunmuwar da marigayi babban limamin ya bayar wajen bunƙasa zamantakewa da tattalin arzikin masarautar Mina da jihar Neja. Ministan ya buƙaci al'ummar jihar Neja da su kiyaye koyarwa, soyayya, haƙuri da juna da haɗin kai da Sheikh Fari ya bayar a lokacin rayuwarsa, tare da yin addu'ar Allah ya ji kan marigayin. Batun yi wa harajin Najeriya garan bawul da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aika wa majalisa na ci gaba da tayar da ƙura a ƙasar, inda a wannan karan majalisar malaman addinin musulunci ta Ulama Forum ta bayyana rashin amincewarta da ƙudurin, tare da yin kira da a dakatar da aiwatar da shi. A farkon watan Oktoba ne shugaba Tinubu Ya ƙudiri aniyar yin wasu gyare-gyare a tsarin karɓar haraji, ciki har da harajin VAT da sauransu, lamarin da ya sa gwamnatin tarayya da gwamnonin Arewa suka sa zare har gwamnonin suka buƙaci a dakatar da aiwatar da wannan ƙudirin. Haka kuma Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasar da wasu 'yan majalisa sun nuna rashin amincewarsu da ƙudurorin. Amma duk da haka, Shugaba Tinubu ya ce yana kan bakarsa ta aiwatar da gyare-gyaren, tare da kira da a bar majalisa ta yi aikinta. A wata sanarwa da majalisar malaman ta fitar a ranar Litinin, wadda shugabanta Aminu Inuwa Muhammad da sakatarenta Injiniya Bashir Adamu Aliyu da sauran malamai suka sanya wa hannu, sun bayyana cewa a sabon tsarin mafi yawan kuɗaɗen haraji da za a riƙa tarawa, wasu tsirarun jihohi ne za su fi cin moriya. Sanarwar ta ce ƙudurin gyara haraji na Tax Reform Bills, musamman na Nigeria Tax Bill NTB shekarar 2024 da na Nigeria Tax Administration Bill NTAB shekarar 2024, babu daidaito a ciki. Ƙudurin NTAB zai sa a riƙa kwashe mafi yawan harajin VAT da aka tara a jihohi zuwa jihohin da shalkwatar kamfanoni suke. Wannan tsarin ya saba ka'idar samar da daidaito, domin duk kayayyakin da ake wato ake amfani wato duk kayayyakin da wato domin duk kayayyakin da kamfanin ke yi ba su da amfani matuƙar babu masu amfani da su. Sannan a sabon tsarin na NTB za a rufe wasu muhimman ɓangarorin gwamnati kamar TETFund da NITDA, wanda su ne ke taimakawa wajen samar da ababen more rayuwa da tallafin karatu. Gwamnatin Najeriya ta ce tana kan tattaunawa da takwararta ta Chadi game da aikin haɗin gwiwa a yaƙi da ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi a yankin tafkin Chadi. Mai baiwa shugaban ƙasar Najeriya shawara kan harkar tsaro, Nuhu Ribadu, ya ce sun shafe kusan awa 3 suna tattaunawa da shugaban Chadi Muhammad Idris Deby. Ribadu ya jagoranci tawagar ta'aziyya zuwa ga shugaban Chadi Muhammad Idris Deby kan sojojinsa da ƙungiyar Boko Haram ta kashe a baya-bayan nan. Kisan sojojin kusan 40 ya sa shugaban Deby ya yi barazanar ficewa daga rundunar Multinational Joint Task Force, wato MNJTF, yayin da ya kai ziyarar sansanin Barkaram, wani tsauni da ke yankin na tafkin Chadi. Ƙasashen Najeriya da Nijar da Chadi da Kamaru da Benin ne ke yin karo wato ke yin karo karon dakaru a ke yin karo karon dakaru a rundunar, kuma masana na cewa barazanar da shugaban Chadi ya yi ka iya yin illa ga ƙungiyar mai shekara 10 da kafuwa. Ribadu ya ce sun shafe kusan awa 3 suna tattaunawa da shugaban na Chadi. Ya ce sun yi maganganu masu ma'ana kuma za su zauna da Shugaba Tinubu domin duba abubuwan da ya faɗa, amma dai abin bai kai a ce za su janye ba. Sabon ƙaramin ministan gidaje da raya birane, Yusuf Abdullahi Ata, ya gargaɗi jagoran Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso da ya guji yin magana wato da ya guji yin magana kan rikicin masarautar Kano. Ya yi gargaɗin cewa tsoma baki kan lamarin na iya ƙara rura wutar rabuwar kawuna a ƙasar nan. A martaninsa, ministan Yusuf Abdullahi Ata ya yi nuni da cewa batun masarautar Kano yana gaban kotu, don haka ya ce furucin Kwankwaso na iya zama raini ga kotu. Ministan ya roƙi shugabanni da su mayar da hankali kan haɗa kan al'umma da tattaunawa mai amfani maimakon yin maganganun da za su iya dagula al'amura. Ata, wanda tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Kano ne, ya jaddada cewa jagoranci na gari yana da muhimmanci a wannan lokaci da Najeriya ke fuskantar ƙalubale daban-daban. Idan ba a manta ba, tsohon gwamnan Kano ya yi wasu kalamai masu kaushi tare da gugar zana a jami'ar Skyline da ke jihar ta Kano. Kwankwaso ya zargi wasu jigajigan siyasa daga jihar Legas da hana gwamnatin NNPP a jihar yin rawar gaban hantsi. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan da Kwankwaso ya aurar da 'yarsa ga ɗan fitaccen ɗan kasuwar nan Alhaji Dahiru Mangal. Gwamnan jihar Jigawa a arewacin Najeriya ya janye dakatarwar da ya yi wa kwamishinansa na ayyuka na musamman Awalu Ɗanladi Sankara. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnatin Jigawa ya fitar, Ismaila Ibrahim Dutse, ya ce gwamna Umar Namadi Ya janye dakatarwar ce nan take. Idan ba a manta ba dai, an dakatar da wato an dakatar da kwamishinan ne saboda zarginsa da ake yi da hannu a wani lamari da aka kai kara hukumar Hizba ta jihar Kano, kamar yadda sakataren gwamnati Bala Ibrahim ya bayyana. Sanarwar ta kara da cewa gwamnan ya ɗauki matakin ne bayan wata kotun shari'ar Musulunci a Kano ta wanke shi daga zargin. Bayanai sun nuna cewa mijin matar da ake zargin kwamishinan ya yi ma'amala da ita ne ya kai kara kotun bayan wato kotun bayan Hizba ta gaza sasanta batun. Bashin da ake bin gwamnatin Najeriya zai karu zuwa naira tiriliyan 138 a yayin da shugaba Tinubu ke neman amincewar majalisar dokoki ta ƙasar domin ciyo ƙarin bashin naira tiriliyan 1.8. A wata 19 zuwa yanzu da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi bisa karagar mulki, gwamnatinsa ta ciyo bashin da ya haura naira tiriliyan 50, wanda ya zarce rabin wanda ta gada. A yanzu haka bashin naira tiriliyan 136 ake bin Najeriya, wanda idan majalisa ta amince da buƙatar Tinubu na karɓo bashin dala biliyan 2.2 daga ƙasashen waje, yawan kuɗin zai ƙaru zuwa tiriliyan 138. A ranar Talata Tinubu ya aiki wa shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio da takwaransa na majalisar wakilai Abbas Tajuddin takardar neman amincewarsu don karɓo bashin. Wasiƙar ta bayyana cewa za a yi amfani da wani ɓangare na kuɗaɗen da za a karɓo ne wajen cike giɓin naira tiriliyan 9.17 da aka samu shekarar nan ta 2024. Wasiƙar ta bayyana cewa karɓo bashin ya dace da tanadin dokar hukumar kula da basuka ta ƙasa DMO ta shekarar 2003, kuma ta riga ta samu amincewar majalisar zartarwa ta tarayya. Sabon bashin na shekarar 2024 ya kai naira tiriliyan 7.83, wanda ya ƙunshi bashin cikin gida na tiriliyan 6.6 da kuma bashin ƙasashen waje na tiriliyan 1.77. Tinubu ya ba da shawarar biyan basukan ta hanyar takardun lamuni na Eurobonds ko sukuk ko kuma bashin bridge finance syndicated loans. 'Yan siyasa a Pakistan na tuhumar shirin hukumar kula da harkokin sadarwar ƙasar nan na hana amfani da manhajojin shiga intanet na VPN marasa rijista a ƙarshen watan nan na Nuwamba. Yawanci ana amfani da waɗannan manhajoji ne wajen kaucewa tsaro da sanya ido da hukumomi ke yi a intanet. Kuma a yanzu ana samun ƙaruwar amfani da waɗannan hanyoyi a ƙasar ta Pakistan. Masu sukan shirin haramcin suna zargin hukumomi na yunkurin hana magoya bayan tsohon firaministan ƙasar da aka ɗaure Imran Khan daga sukar gwamnati ko sojoji a shafukan da aka haramta amfani da su kamar X. Miliyoyin 'yan Pakistan ba sa iya shiga shafin X tun watan Fabrairu na shekarar 2023, lokacin da gwamnati ta toshe shafin kafin zaɓen majalisar dokoki. Sai kawai ta hanyar VPN ake samun shafin, kuma ta ce dole ne duk masu amfani da hanyoyin na VPN su yi rijistar zuwa ranar 30 ga watan Nuwamba. Kuma a yanzu masu zaman kansu ne kawai waɗanda ake amfani da su a harkokin kasuwanci aka karɓa. Babbar majalisar malaman addini ta Pakistan ta ayyana amfani da hanyoyin na VPN da cewa ya saba wa musulunci, kamar yadda jami'ai suka bayyana ranar Litinin. Shugaban majalisar malaman musuluncin Ragib Na'im ya ce shari'a ta baiwa gwamnati damar hana duk wani aiki da zai kai ga yada sabo ko mugun abu. Ya kara da cewa duk wata kafa da ake amfani da ita wajen yada abubuwa masu janyo surutai ko sabo ko zubar da kimar ƙasa dole ne a dakatar da shi kai tsaye. Darajar kuɗin ƙasar China wato yuan ta ragu sosai tun bayan nasarar da shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya samu. Kuma masana harkokin kuɗi na tambayar dalilin da ya sa gwamnatin ƙasar China ba ta ɗaukar matakin kare darajar kuɗinta. Raguwar darajar kuɗin yuan yana nuna mummunan tsama wato mummunan tsammanin duniya game da dangantakar China da Amurka bayan nasarar da Donald Trump ya samu a baya-bayan nan, da kuma wasu hasashe a kasuwannin duniya game da ci gaban ƙasar ta China.
Wang Wen, shugaban kwalejin nazarin harkokin kuɗi na Jami'ar Renmin ta Chongyang, ya shaida wa manema labarai hakan. Kamfanin dillancin labaran Reuters ya bayar da rahoton cewa a ranar 15 ga watan Nuwamba, kuɗin yan ya wato kuɗin yan ko renminbi na fara wato na ƙara faɗuwa akan dalar Amurka tun gabanin zaɓen Amurka da aka gudanar a ranar 5 ga watan Nuwamba, inda ya ragu da fiye da kashi 3% idan aka kwatanta da dala da aka yi a tsawon mako 7. An dai rufe kasuwar hada-hada a ranar Talata akan dalar Amurka 7.23 idan aka kwatanta da dala 7.9 a ranar zaɓen Amurka. Wasu masana tattalin arziki sun yi imanin cewa da gangan Beijing ta ba da damar kuɗaɗen su faɗi don inganta fitar da kayayyakin China zuwa ƙetare. Trump ya yi alkawarin sanya harajin kashi 60% kan dukkan kayayyakin China. Shugabannin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a duniya sun kawo ƙarshen tsoron taron su na kwanaki 2 na G20 a Rio de Janeiro, tare da bayyana goyon bayan abubuwan da suka sa a gaba kudancin duniya, wato sauyin yanayi da rage talauci da kuma sanya haraji kan masu kuɗi baki ɗaya. Ana ɗaukar kudancin duniya a matsayin ƙasashe masu tasowa, ciki har da Rasha da kuma China. Shugaban ƙasar Brazil Luiz Inacio Lula da Silva, mai masaukin baƙi a taron kolin G20, ya mayar da hankali kan tattaunawar muhimman ginshiƙai guda uku da suka hada da haɗa kan al'umma da magance yunwa da fatara, sai makamashi da sauye-sauye kan ayyukan sauyin yanayi da sake fasalin tsarin mulkin duniya. A cikin sanarwar haɗin gwiwa, ƙungiyar ta jaddada buƙatar rage ɗumamar yanayi da rage talauci. Sun amince da yin aiki tare don tabbatar da cewa ana karɓar haraji daga mutane masu tarin dukiya. Sanarwar ta ce karɓar haraji na ɗaya daga cikin muhimman kayan aiki don rage rashin daidaito a cikin al'umma, haɓaka ƙarfi don tabbatar da cimma burin shirin Majalisar Ɗinkin Duniya na samar da ci gaba a duniya. Taron na G20 ta sake yin kira, wato G20 ta sake yin kira da a faɗaɗa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zuwa sama da ƙasashe biyar na dindindin da ake da su a yanzu. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar hamayya a yankin Somaliland ya Rundunar sojin Sudan ta yi maraba da daƙile wani sabon ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya mai neman kawo ƙarshen rikicin da ake yi a ƙasar. Gwamnatin sojin ta Sudan ta zargi Birtaniya, wadda ta gabatar da ƙudurin a kwamitin tsaro na majalisar, da shiga sharo ba shanu a cikin harkokin Sudan ɗin na cikin gida. Gabatar da ƙudurin ke da wuya a ranar Litinin a gaban kwamitin, sai Rasha ta hau kujerar naƙi a kan shi. A wannan makon ne wato ake sa ran jakadan na musamman na Amurka a Sudan, Tom Perriello, zai yi bayani bayan da ya ziyarci ƙasar ta Sudan da kuma makwabciyarta Djibouti domin tattaunawa. An gurfanar da mutum 47 a gaban kotu a Turkiyya bisa zargin hannu a wata badakala ta sauyawa jarirai sababbin haihuwa asibitoci domin samun kuɗi. Masu gabatar da ƙara sun ce likitoci da ma'aikatan jinya da direbobin motocin ɗaukar marasa lafiya sun haddasa mutuwar akalla jarirai 10 a sanadiyar badakalar. Ana zargin mutanen ne da bayar da bayanan ƙarya na rashin lafiyar jarirai domin sauyawa jarirai 19 asibiti daga na gwamnati zuwa na kuɗi, inda ake ajiye su wajen kulawar gaggawa tsawon lokaci, akan yi musu maganin da bai zama wajibi ba. Takardar tuhumar ta nuna cewa waɗanda ke da hannu a cuwacuwar suna raba kuɗaɗe ne da ake bayarwa daga shirin tallafi na gwamnati da ake wato biya kullum na kwanan jarirai a asibiti. Mutane sun musanta zargin da ake yi musu da cewa duk abin da suka yi sun yi ne domin ceto ran jariran. Idan aka same su da laifi, za a iya yanke musu hukuncin ɗauri mai tsawo akan laifin kisan kai ta hanyar sakaci da wato zamba da kuma ƙarya. 'Yan sanda sun ƙaddamar da bincike ne bayan da aka tsegunta musu badakalar a watan Maris na shekarar 2023.
Lamarin da ya kai ga ainihin wato soke lasisin asibitoci 10 a ƙasar. Majalisar birnin Los Angeles baki ɗaya ta zartar da dokar baiwa bakin haure kariya don kare bakin haure da ke zaune a birnin. Manufar da za ta haramta amfani da albarkatun wato birnin da ma'aikatansa don aiwatar da dokar shige da fice ta tarayya. Matakin da birnin kudancin jihar California ya ɗauka, birni na biyu mafi yawan jama'a a Amurka bayan birnin New York, ya biyo bayan alkawarin da shugaba Donald Trump ya yi na aiwatar da korar bakin haure. Dokar ta tanadi kariya ga bakin haure a cikin dokokin birnin. Dan majalisar Paul Krekorian ya ce matakin ya magance buƙatar tabbatar da cewa al'ummar baki a Los Angeles sun fahimci cewa an fahimci damuwarsu. Masu zanga-zangar da ke goyon bayan bakin haure sun yi magana akan matakan majalisar birnin Los Angeles kafin kada ƙuri'a, suna riƙe da alluna da ke cewa "Los Angeles ta zama wurin kariyar bakin haure yanzu." Mambobin majalisar sun ce birnin na da bakin haure miliyan 1.300, ba tare da bayyana adadin mutanen da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Rasha ta ce Ukraine ta harba mata makamai masu linzami masu cin dogon zango da Amurka ta bata. A karon farko a ranar Talata, ma'aikatar lafiya ta Rasha da ke Moscow ta sanar cewa Ukraine ta harba makamin a wani hari da ta kai kan yankin Bryansk da ke Rasha. Ta ce ta yi nasarar kakkaɓo biyar daga cikin makaman, ta kuma lalata ɗaya, inda tarkacen makamin suka haddasa wuta a wani waje na soji, kuma nan da nan aka kashe ta ba tare da haddasa wata asara ba. Haka kuma kafofin yada labaran Ukraine ma sun bayar da rahoton harba makaman na Amurka cikin Rasha, amma zuwa yanzu hukumomin Ukraine ba su ce komai ba. Tun da farko hukumomin sojin Ukraine sun tabbatar da cewa sun kai hari kan wani gidan ajiye makamai a yankin Bryansk na Rasha, amma ba su bayyana ko da makaman na Amurka suka kai harin ba. Sanarwar ta kuma ce harin da suka kai a nisan kusan wato ya kai nisan kusan kilomita 100 a cibiyar sojin da ke garin kusa da kan iyaka na Karachev, ya haddasa manyan fashewa guda 12. To yanzu kuma ga Abdulbasit Haruna ɗauke da labarun wasanni.
Masu kallon mu, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Fagen Wasanni. Shirin Fagen Wasanni, kamar yadda kuka sani har kullum, shirin ne da ke sanar da ku halin da duniyar wasanni ke ciki. Yayin da a cikin shirin muke karanta muku labaran da muka wayi gari da su da ma sanar da ku yadda take kasancewa, musamman akan sassa gasar nan guda biyar da ake buga a yankin nahiyar Turai, wadda ta hada da gasar English Premier League da ake buga a ƙasar Ingila, sai gasar La Liga ta ƙasar Spaniya da gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus, sai kuma gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa da ma gasar nan ta Serie A da ake buga ƙasar Italiya. Kamar da kuka sani, mukan zakuro muku labarai da ma sakamakon wasan da aka buga, musamman a gasar mu ta nan gida Najeriya, wadda aka fi san da NPFL, wato Nigeria Professional Football League. Kamar yadda kuka sani har kullum, ni ne naku Abdul Basit Haruna. Kamar yadda kuka sani, yau muna ɗauke da sababbin labarai da za mu sanar da ku yadda take kasancewa, wanda kuma daga baya za mu nuna muku wasu kalilan wasanni da muka kawo muku, da ƙarshe kuma za mu ba ku damar shigowa cikin shirin kamar yadda muka saba. Masu kallon mu, kai tsaye bari mu fara da labarin da ya zo mana na farko a safiyar, labarin da suka shafi kasuwar musayar 'yan wasa. A labarin da ya zo mana na farko, mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Liverpool na son sayar da golan ƙungiyar na Brazil mai suna Alisson Becker mai shekara 31 da kuma dan wasan ƙasar Ireland mai suna Caoimhin Kelleher mai shekara 25 a bazara, idan har wato ta ɗauko ɗan wasan Valencia na ƙasar Georgia mai suna Giorgi wato Mamardashvili, wanda hakan ne sa Arne Slot ya ce zai iya sallama Alisson Becker da Kelleher, wanda su ne wato gololin ƙungiyar ƙwallon kafa guda biyu wanda ake takama da su yanzu, wanda Arne Slot ya ce a lokacin bazarar nan zai iya sallama su don mallakar wato a Giorgio Giorgini, wato wanda kamar da kasi wato shi ma mai tsaron raga ne da yake da matuƙar kwarewa da bajinta, wanda haka ya sa mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ce zai iya sallama wayannan gololin guda biyu a lokacin bazara mai zuwa, wanda kamar da kuka ji, Alisson Becker yana da shekara 31, yayin da Kelleher yake da shekara 25, wanda kuma dukkan su wato suna taka leda ne a ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Liverpool da ake wa lakabi da We Never Walk Alone.
Idan muka duba labarin da ya zo mana na gaba kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Arsenal wato na son ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Newcastle da ƙasar Sweden mai suna Alexander Isak mai shekara 25 ya zama na farko da za ta ɗauka. Kamar yadda kuka sani, Alexander Isak dai ya kasance ɗaya da ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta fi mai da hankali a kansa, wanda ana ganin cewa wato Alexander Isak zamansa ya fara kusan zuwa ƙarshe a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle, duk da irin kuɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta sa ma ɗan wasan, wanda haka na nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kan iya miƙa wannan kuɗaɗen domin mallakar wato Alexander Isak a lokacin da za a buɗe kasuwar musayar 'yan wasa. Kasantuwar cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wato tana da matsalar wato namba 9, hakan yasa take ganin cewa Isak shine zai iya zuwa ya zama wato a magance mata wannan matsala da ta tana fuskanta. Kamar yadda aka sani, ƙungiyar ƙwallon kafan mata Arsenal tana da wasu 'yan wasa da take ganin cewa za ta iya raba gari da su a lokacin da za a ruɓe wato za a buɗe kasuwar musayar ta 'yan wasa. Labari kenan da ya zo mana daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ya shafi Alexander Isak. Idan muka ƙara duba labarin da ke nuna cewa wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal na son ɗaukan matashin ɗan wasan nan ƙasar Turkiya da ke taka leda ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Real Madrid mai suna Arda Güler, wanda kamar yadda kuka sani, Arda Güler dai dan wasa ne da yake da matuƙar ƙoƙari da bajinta, wanda ake ganin cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tana so ta ɗauko sa kamar yadda ta ɗauko Martin Odegaard daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Arda Güler da yanzu baya samun damar buga wasanni akai-akai a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda wasu suna ganin cewa saboda ƙarancin shekarun da matashin ɗan wasan ke da shi ne da kuma mayagun da ke gaban shi irin su Luka Modric da su Camavinga da Tchouameni, hakan ya sa wato Arda Güler baya samun damar buga wasanni akai-akai. Shi yasa Arsenal ta fara zawartar dan wasan dan asalin ƙasar Turkiya, wanda kuma za mu ci gaba da bibiyar labarin domin sanar da ku yadda ta kasance, musamman kuma akan makomar Arda Güler da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Idan muka ƙara duba wani labarin da ya zo mana daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ta ce ta wato Liverpool ta sabunta buƙatar wato kan ɗan wasan gaba na Inter Milan da ƙasar Faransa mai suna Marcus Thuram mai shekara 27, wanda farashinsa ya kai fan miliyan 70. Kamar yadda aka sani, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool dai ta a kwanakin baya ta yi ta bibiyan Marcus Thuram, wanda hakan ne sai ta ƙara sabunta bibiyar sa don ganin cewa ta kawo Marcus Thuram ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ke buga gasar Premier daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. A yanzu dai dan wasan mai shekara 27 ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da ke matuƙar ƙoƙari, musamman a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ma gasar ta Serie A. Wanda hakan ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool take nuna cewa a shirye take ta miƙa fan miliyan 70 nan domin ganin cewa ta mallaki wannan dan wasa. Za mu ci gaba da bibiyar labarin da ya shafi Marcus Thuram domin sanar da ku makomarsa da ma ci gaba da sanar da ku irin ƙoƙarin da yake a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Labarin da ya shafi Marcus Thuram kenan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Yanzu kuma za mu ƙara duba wani labari da ya zo mana na gaba. Har ila yau dai labari ne da ya shafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Liverpool za ta shiga farautar ɗan wasan gaba na Eintracht Frankfurt da ƙasar Masar mai suna Umar Marmoush mai shekara 25 domin maye gurbin wato Muhammad Salah idan ya wato yanke shawarar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ma wato Umar Marmoush dai, kamar yadda kuka sani, dan wasa ne da ke taka leda a gasar ta Bundesliga a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frankfurt, wanda hakan ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool take bibiyar dan wasan da ba irin ƙoƙarin da yake domin ganin cewa za ta iya maye gurbin wato Muhammad Salah da Umar Marmoush. Wanda a daidai wannan lokaci dai wato zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana ne wato kwantaragin Muhammad Salah zai kare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wanda hakan ya sa take ganin cewa Umar Marmoush ne zai iya zama madadin sa, duk da cewa daidai ƙasar su ɗaya, duka 'yan wato 'yan ƙasar Masar ne. Za mu ci gaba da bibiyar labarin domin sanar da ku yanda makomar Umar Marmoush ta ke kasancewa da ma wato makomar Muhammad Salah wanda kwantaraginsa ke gab da karewa. Idan muka duba labarin da ya zo mana na gaba kuwa, mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Bayer Leverkusen mai suna Xabi Alonso mai shekara 42, wanda kungiyoyi kamar Real Madrid ke rububinsa, zai tantance wato makomarsa a watan Maris. A lokacin watan Maris na sabuwar shekara ne wato Xabi Alonso zai bayyana makomarsa, inda Real Madrid ke ci gaba da bibiyarsa domin ganin cewa tana so ya zama wato madadin Carlo Ancelotti, wanda suke ganin cewa wato a Xabi Alonso ya matuƙar ƙoƙari musamman a kakar da ta gabata na ɗaukar ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Bayer Leverkusen wato kofin na Bundesliga a karo na farko a tarihin ta.
Da kuma kai ƙungiyar ta Bayer Leverkusen wasan ƙarshe na Europa League, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ta yi nasara a kansu. Hakan ya sa Real Madrid ta mai da hankali akan ganin cewa ta kawo Xabi Alonso ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Real Madrid, domin ganin cewa za ta sallami wato Carlo Ancelotti idan har ya amince. Yanzu dai Xabi Alonso ya ce sai watan Maris na sabuwar shekara ne zai tantance wanda ƙungiyar da yake son ya koma, in kuma zai ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafar da ke buga gasar ta Bundesliga ne. Idan muka juya akali shirin zuwa gasar nan ta ƙasar Turkiya, wato Galatasaray na so ɗauko ɗan wasan Tottenham Hotspur da ɗan asalin ƙasar Koriya ta Kudu wanda aka fi sani da Son, mai shekara 32, wanda ƙungiyar a kwangirarsa za ta kawo ƙarshe a ƙarshen kakar wasa ta bana. Kamar da kuka sani, Son dai yana taka leda ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafar nan ta Tottenham, wanda yanzu Galatasaray ta fara ganin cewa tana da buƙatar ɗan wasan idan har kwantaraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Tottenham, wanda kuma kamar yadda muka sani, Tottenham ta fara magana cewa tana so ta ƙara baiwa Son wato kwantaragin shekara 2 domin ci gaba da kasancewa ƙungiyar. Gashi kuma yanzu Galatasaray ta kunno kai, wanda yanzu dai hukunci ya rage ga Son. Wato za mu ci gaba da bibiyar labarin domin sanar da ku yadda ta kasance. Idan Son ya amince da kwantaragin da Tottenham ta fara cewa za ta bashi, to zai ci gaba da zama a ƙungiyar. Idan kuma yana so ya bar ƙungiyar, to bancin Galatasaray na wasu kungiyoyi da dama za su kunno kai domin ganin cewa sun mallaki dan wasan mai shekara 32. Za kuma mu ci gaba da sanar da ku yadda take kasancewa akan makomarsa. A nan ɓangaren kuwa, share ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Crystal Palace za ta shiga neman dan wasan gaba a kasuwar wato a musayar 'yan wasa da za a buɗe a watan Janairu, bayan samun kuɗin sakamakon tafiyar Michael Olise da kuma wato Joachim Andersen, wanda hakan yasa suke ganin cewa kuɗin da suka samu da Michael Olise da Joachim Andersen kuɗaɗe ne da za su baza a lokacin watan Janairu domin ganin cewa sun kawo wato sababbin 'yan wasa domin ƙara ƙarfafa ƙungiyar ta Crystal Palace. Kamar yadda kuka sani, Crystal Palace zai ƙungiya ce da ake matuƙar kai ruwa rana da ita a kodayaushe idan aka fara buga wasanni na Premier. Kamar da muka sani, a ƙarshen makon nan za a dawo a ci gaba da wasannin na Premier, wanda hakan ya sa Crystal Palace take ganin cewa za ta yi amfani da wayannan kuɗaɗen domin ƙara kawo su zaratan ƙwan wasa ga ƙungiyar tata a watan na Janairu. Labari kenan da ya zo mana daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Crystal Palace. A nan ɓangaren kwashare, ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Manchester City na nazarin ɗauko ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig da ma ƙasar Faransa mai suna Castello Lukeba mai shekara 21, a yayin da ƙungiyar ke son wato ƙarfafa bayan ta. Castello Lukeba dai wato dan wasa ne da yake da matuƙar ƙoƙari, wanda yana da ƙarancin shekaru kuma yana matuƙar haskawa, musamman a gasar ta Bundesliga, musamman ma a ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig, wanda hakan ya sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta fara shawarar cewa za ta ɗauko sa, wanda kuma kamar yadda kuka sani, dan wasan dan asalin ƙasar Faransa ne. Yanzu dai Castello Lukeba yana zuwa ne domin wato ganin ƙungiyar da za ta fi mai da hankali a kansa, wanda kuma wato RB Leipzig a shirye take ta karɓa kuɗaɗe masu gwaɓi akan matashin ɗan wasan. Yanzu dai Manchester City ita ce tafi mai da hankali akan Castello Lukeba. Za mu sa ido mu gani daga nan zuwa watan Janairun sabuwar shekara yadda za ta kasance da wato ɗan wasan. Idan muka duba labarin da ya zo mana na ƙarshe kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafar nan ta Newcastle na sa ido kan ɗan wasan gaba na Sporting CP da ƙasar Portugal mai shekara 19 mai suna wato Giovanni Gunda, amma kuma tana fuskantar hamayya daga Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Giovanni Gwanda, wato wannan dan wasa dai, kamar yadda kuka ji, Giovanni Gwanda dai dan wasa ne da yake da matuƙar ƙoƙari da hazaka, wanda dan wasa ne da ke da ƙarancin shekaru, da irin rawar da yake taka ƙoƙari da gudunmawar da yake bai ƙungiyar ƙwallon kafan da ke takawa leda wato ta Sporting CP. Haka yasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City da wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle ta fara samun wato hamayya daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, sakamakon cewa dukkanin ƙungiyoyin guda uku duka suna buƙatar dan wasan wanda aka fi da Giovanni Gwanda, wanda ɗan wasa ne da yake da matuƙar ƙoƙari.
To, an gaishe da Abdulbasit Haruna ɗauke da labarun wasanni. To, da haka muka zo ƙarshen labarun, amma kafin in yi sallama da ku, ga maimaicin muhimman kanunsu. Kaftan TV ta yi rashin tsohon ma'aikacinta. Tinubu zai ciyo bashin tiriliyan 1.7.
Gwamnati ta ɗage haramcin tura masu yi wa ƙasa hidima bankuna da sauran masana'antu. Tinubu ya ciyo bashin tiriliyan 50 a wata 19. Darajar kuɗin China wato yuan na faɗuwa tun bayan zaɓen Trump a Amurka. Ukraine ta harba makami mai cin dogon zango zuwa Rasha. Duka-duka iyakacin labaran da muka zo muku da su kenan a daidai wannan lokaci. A madadin editan da ya tace labarin, Rabi'u Mahmud Kaura, ni Aliyu Muhammad da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.